To madalla, an gaida Rukayya Muhammad da Abba Tafida. A masu kallon, barkamu da safiya ko barkamu da kasancewa da ku a ɓangaren wato Hannunka Mai Sanda, inda muke duba akan al'amuran da suka shafi zamantakewa al'umma domin yin nazari da kuma gayyatar masana domin ba da shawarwari dangane da yadda za a samu mafita domin a gudu tare a tsira tare. A safiya yau ina tare da Abdul M Abdul ne, wanda yake matashi ne, kuma za mu duba ganin yadda matsalar tsaro ta karaɗe kusan ko ina a Najeriya, da ake ganin cewa rahoton da ake samu a wato 'yan bindiga sukan je su karɓi ayarin al'umma, wato inda a irin wannan ne aka rasa suwaye mazan, suwaye matan, sannan kuma suwaye matasa masu jini a jika, sannan suwaye dattijai, inda matasa da yawa suke ganin cewa akwai farawar da matasa ya kamata su taka, domin wato akwai abin da ake cewa wani lokacin rashin tayi kan sa a ba arha, dan aka dan zabura akwai abin da ya kamata a yi, ko kuma wani rawa ya kamata matasa su taka wajen ba da gudunmuwar kare al'ummarsu ko kuma yankin da suke ciki domin kauce wannan matsala, domin kuma ita ma wani yunkuri na taya jami'an tsaro. Abdul, barka da tashi, da fata an tashi lafiya.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Kamar yadda na gabatar kuma na faɗa, wato matsalar tsaro ta zama ruwan dare kuma ko ina ne, kuma da ana ganin ƙauye ne ko kuma sai ka fita bakin titi ya zama kana gida. To kuma kamar yadda faɗa, ka ji yadda ake zuwa ga an mutane kamar dabbobi, inda ake ganin da kowace al'umma baya da ta dawo tana tunƙaho ne da matasa wajen jarumtaka da ƙarfi na hali da kuma jarumtaka, amma kamar a iya cewa matasan waɗannan al'umman da ake waɗannan abubuwan a iya kamar an fi ƙarfinsu ne, ko kuma dama ce ba su da ita, ko kuma akwai abin da ma za su iya yi domin su canza tsarin yadda ma ake tunkara waɗannan 'yan bindigar, don kusan al'amarin tunda ba a san inda zai tsaya ba.
Assalamu alaikum. Maganan gaskiya, matasa su ne kashin bayan al'umma, kuma suna da muhimmiyar gudunmawa da su taka wajen magance wannan matsalar da ka bayyana. Abun kunya ne, ko kuma ce abun mamaki ne a ce mutane sun shigo, wani lokacin za ga ba su fi su 20 ba, duk da dai suna ɗauke da
An ce amma lokacin da su 300 ko 100
To, a'a, a ce wanda suke shigowa cikin gari ai za ka samu namban bai da yawa. Za su shigo cikin gari haka su zo su like tissa ƙeyar mutane Su ɗumbin yawa, su tafi da su.
masu ɗumbin yawa.
A community, a al'umma da aka samu akwai matasa masu jini a jika, wanda ya kamata su ne ya kamata su zama kaman first respondent.
Su ne za a fara kawo ɗaukin farko.
Yau za su fara kawo ɗauki a duk lokacin da aka ce akwai wani matsala na tsaro, amma su zo su tasa iya mutane su tafi da shi ba tare da wa'annan matasan al'umma sun ba da wani gudunmawa ba.
Ko sun yi hoɓɓasa.
Ko wani hoɓɓasa, ko da na tare hanya ne da wa'annan 'yan bindiga za su bi su tare hanya su kuma yi ƙoƙarin kiran jami'an tsaro domin su kawo musu ɗauki. Ya sha faruwa a wasu wajajen, zaka ga an zo, wanda yake faruwa a cikin gari nake so in yi example da shi haka, in yi misali da shi. Za a zo har gida a shiga a ɗauki wani ko wata baiwar Allah a tasa ta a tafi da ita. A cikin gari akwai matasa masu ƙarfi, masu jini a jika a wannan al'umma, amma haka 'yan bindigar nasu tafi da mutumin.
Mutane masu tarin yawa.
Mutane, wani lokacin kuma mutum ɗaya ne, akwai target ɗin, amma su tisa shi su tafi da shi.
Kowa na kallo.
Kowa na kallo ba tare da an ba da wani gudunmawa ba. So gaskiya wannan abu ne da ya kamata matasanmu su fara dubawa. Suna zuwa da makamai, amma akwai hanyoyi da dama da za a bi da za a iya kai ɗauki. Lokacin da matsalar Maiduguri ya yi yawa, akwai wata, na ga Adamawa ne ko Maiduguri take, Aisha Bakari.
A Maiduguri ne, jihar Borno.
Maiduguri. Mace ce mafarauciya, da yan Boko Haram suka matsa ma al'umman da zuwa a sace wancan, gobe a zuwa a tafi da wa'annan, sai ta haɗa mutane ta ce, "Okay, to yanzu idan wa'annan suka zo, mu ma ya zama mun shirya, za mu iya kai wani mai da martani."
kai Za mu mai da
Hakan kuma ya haifar da ɗa mai ido, to the extent that har Boko Haram sun iya ganewa cewa wannan tana ba mu damuwa a waje kaza, sun identifying ɗinta, kuma wannan ya sa an ba ta kyaututtuka, award da yawa na an yaba mata sosai saboda wannan ƙoƙarin da ta yi na ganin cewa ta ba al'umman ta gudunmawa. So idan matasan mu suka ɗau irin wannan ƙoƙari na wannan mata, ina ga zai rage irin wayannan abubuwa. Maza ne mu ai, daga shekara 18 zuwa 40, Mutum na da jini a jika.
40.
Kuma major target, in ka lura ga tsofaffi ne, iyaye da mata da ƙananan Yawwa, to matasan su ya kamata su dinga ba su kariya.
Wannan sun ta'allaka ne akan wani mutum. Amma Abdul, idan ka auna kamar wato jihar Borno ko kuma irin rikicin ko hare-hare na Boko Haram, za a iya cewa ya bambanta na 'yan bindiga, tunda akan samu cewa mafi yawanci lokuta hare-haren na arewa maso yamma na 'yan bindiga yana zuwa ne bisa bayanan sirri da ake samu. Ba ka ganin wannan ba zai zama salo iri ɗaya ba, dole zama salon zai bambanta, ko a iya cewa ko da shi ma bayanan sirrin ake samu, salo iri ɗaya zai iya aiki wajen cin galabar jami'a, wato 'yan ta'adda?
Eh, ai kusan duka abu ɗaya suke amfani da shi.
Makami.
Salon nasu, eh, makami ne ake zuwa da shi, kuma asalin abin da yake kawo su su zo su ɗibo mata ne da kuma wasu dai ƙananan yara in some cases da tsofaffi su tafi da su. So duka za a iya amfani da wannan salon na ƙoƙarin matasa su ba da kariya, first response. Idan sun zo ɗin, okay, mun shirya, za mu yi iya ƙoƙarin mu, ko da ba wai za mu ce mun ci ƙarfin su gaba ɗaya ba.
Su san ba a jin tsoro.
Yawa, ba a jin tsoro, ko kuma ma ɗan delaying ɗinsu kafin jami'an tsaro wanda suke ɗauke da makamai, don suna zuwa da makamai manya-manya. Jami'an tsaro kafin su zo za a iya delaying ɗinsu, ko da ta hanyar tare hanya ne ko kuma da engaging ɗinsu ko yaya ne, ina ga zai rage.
Dan ɓata musu lokaci.
Yawwa, zai
To amma da yiwuwar a mutumin da kamar yadda ka ce yana ɗaukar makamai, da kuma shi wanda yake an yi wato lokacin da ko har yanzu ma wato riƙa makami a Najeriya dama an san musamman akwai makaman da aka ware idan dai ba an baka izini ba ne akwai wato matsala riƙe su. To ta yaya mai makami kake ganin koko, tunda duk da ka ce akwai hanyoyi, amma ta wace hanya za a ce mai makami zai iya tunkarar wanda mara makami zai tunkari mai makami, ko musamman mutanen da kake ganin cewa sun zo ne dama da kisa, su ba a musu barazana, ta yaya kake ganin za su iya ba da gudunmawar da za su iya?
To a daidai wannan lokacin kuma role ɗin gwamnati ya kamata ya shigo, saboda akwai ƙungiyoyi da zaka samu na matasa wanda suna iya irin wa'annan ƙoƙari na ganin sun kare al'ummarsu, amma ba su da training da sauransu.
Ba horo ba wasu.
Yawa, ba horo. To a daidai wannan lokaci gwamnati za ta iya musu horo har ma ta ba su makamin da kake magana, inda in kana jin labarai da sauran bayanai da suke fitowa daga gwamnati, wani lokacin suna cewa mutane su kare kansu. Ta yaya za ka kare kanka? Mutum ya ɗau bindiga, za ka ɗau itace ne? So ya kamata gwamnati ta dinga ba da training kamar yadda ya faru a North East.
Yankin arewa maso gabas.
Matasa ne aka ɗan ba su horo kuma har aka ba su makami ma. Sun fara da kansu ne, ba wai an sa su dole ba ne ko kuma sun sa uniform ne na wani aiki. Sun fara ne daga baya ga ƙoƙarin da suke, aka ba su uniform, aka ba su horo, aka ba su makami. So gwamnati na da rawan da za ta taka da kuma al'umman ma, ba sai dole gwamnati ba. Wani lokaci kuma za ku iya, idan har-haren yayi yawa, za ku iya haɗa kanku ku zauna da gwamnati: "Okay, muna so mu dinga kare kanmu, mun siya kaza, mun siya kaza, wannan idan an samu matsala za mu fita za mu yi amfani da shi." So wannan ma zai taimaka sosai.
A duk batun haɗa kai, wanda shi ne kusan inda za a ce matsala ta samu a ina gizo ke saƙa, domin kuwa a da yawa matasa ake kamawa a cikin wannan harkar, kuma da bayan wancan mayaƙan Boko Haram, wani za ga wannan mafi yawanci an samu matasa ne, kuma wani ma za ga ɗan cikin gari ne wanda ga ana samun ma bayanan sirri. Shin ta yaya za a ce mutane da su kansu aka samu wannan ya sa an samu ƙarancin yadda da juna har za a iya haɗa wannan tafiyar? Duk da mun ga cewa kamar irin su na je a Rijana na ga yadda suke fita da idan kamar ana rabawa ne ma, idan dare kwana kaza za ka yi kana zuwa da dare ba bacci kana sun kuma su suke wato sintiri a cikin garuruwan nasu. Duk da mun san akwai irin waɗannan, to ta za a yi tunda al'ummar na ma da ba su ana zama ba a yarda da juna ba, za a iya irin waɗannan, za a iya cimma wannan nasara?
To gaskiya in dai mutum na da wani niyya na cutarwa kuma kuna tare da shi a al'ummar, ya kamata ku iya ganewa cewa wane ba Yawwa, misali za mu zauna mu tattauna wani abu mu 10, gobe kuma sai mu ji ya fita waje.
Akwai ayar tambaya akan shi. To mutum ya za gane yanzu?
Shine ya kamata mu zauna sai mu gane, mu ce okay, wane ne wannan wanda yake fitar da Bayanan sirrin nan, sai mu ma magance shi.
bayanan sirri?
Bas abin ya lalace sosai, wanda kake tunani baya wannan harkar sai ka same shi a ciki. Son duniya Da son kuɗi ya ma al'umma yawa. Shi yasa kuma ake fitar da irin wannan bayanan sirrin wanda zai zo ya cutar da al'ummar da mutum yake ciki. So ya kamata mutane su san irin yanda za su dinga tattauna matsalolinsu da kuma waye ma za su yarda da shi. Ba kowa ba ne da zai zo da zummar cewa oke, a taimaki al'umma, a yi kaza a kaza, yake da wannan niyyar. Wani yana da wani nashi interest ɗin na daban na cutarwa.
Batun wannan da muka kawo na sintiri da dare, wanda shi ma duka dai ana ganin haƙƙin gwamnati ne na kare dukiya da lafiyar 'yan ƙasa da dukiyoyi, wato da rayukan 'yan ƙasa. Amma sai zama wasu zaga su ma sun fito da irin wani tsarin, yanzu bacci babu. Dama da yawa jihar wato Zamfara da jihar Katsina sun jiƙe da mai da wannan al'adar su na inda dare babu bacci. To amma sai gashi ma za ga cewa duk da yanzu jami'an, wato 'yan bindigar ɗan suka tashi kai hannun su, babu dare babu rana, sannan kuma babu birni babu, wato babu ƙauye. Ana ta magana 'yan sanda na wato 'yan sandan a cikin al'umma, community police da ake ta magana. Me za a ce irin waɗannan, me bambanta su da wancan, tunda an kasa cimmawa ba a fito da waɗancan community police din ba, wato 'yan sandan cikin al'umma din? Kana ganin cewa wannan ya bambanta da wancan da wanda za a ce gwamnati za ta iya cimma wannan tsarin domin al'umma su fara tashi suna kare kansu?
Gaskiya bai da wani bambanci. Zan ce a fakaice already ana yin community policing. Community policing dama a cikin al'umma ne ta kare kanta. To an ƙi yarda a ɗauke shi a shiga da shi cikin tsari na gwamnati, amma kuma mutane na yi ɗin. Kuma yi ɗin da mutane suke yi, saboda babu support,
Ba samu taimako da gwamnati.
Mai ƙarfi daga gwamnati inda za su a musu albashi misali, a musu, a ba su makami wanda za su iya kare su, shi kare kansu. Shi sa abin har yanzu bai yi ƙarfi ba.
Kuma gwamnati ba shi goyon baya.
Gwamnatin kuma ta ƙi ba shi goyon baya, kuma matsalan ta kasa ƙarewa har yanzu.
To amma nan gaɓar, Abdullahi, sai a jira sai ka jira albashi, saboda ganin yadda in ka zo kan abin ba ruwan shi kowa.
To ai akwai, me zan ce da
Ihsani ko ƙarin ƙwarin gwiwa.
Ihsani, kuma akwai ƙarin ƙarfin gwiwa. Sai an can ƙoshi a wani lokacin har za a yi tunanin, misali ai akwai wata matsala. Yanzu kana in babu support da zaka iya ciyar da iyalanka da waye, ko kana sintirin, hankalinka ba zai zauna wajen ba, saboda kana tunanin ka bar wasu a gida wanda responsibility ɗinka ne, kai ne zaka provide musu. Amma in ya zamana akwai wani tallafi na salary ko na wani wannan da ake ma, ka riga ka san ka gama da su, ka biya su, hankalinka zaka yi a kwance da zuciya ɗaya. Kuma wannan ma rashin wannan tallafin yana kawo wancan matsalar da kai na siyar da bayanan sirri. Yan ta'addan za su iya amfani da wani aka ganin shi gashi nan ne, gashi nan, za a iya mai tayin wani kuɗi har kuma ya ba da wani bayani wanda daga baya zai taimaki yan ta'addan su zo su zama al'umma wulakanci. So yana da amfani gaskiya sosai.
Wato bayanan sirrin da ake samu na daga cikin abin da ke ƙara ɓata tsarin na ko da an ci ila an samu 'yan sa kai. To tunda an ce 'yan sa kai, kuma ana ganin cewa su kansu 'yan bindiga, wato 'yan sa kai, akwai 'yan banga da aka sani wanda mafi yawancin su ga jami'an tsaro, wato su waɗannan 'yan bindiga masu fi tsoron su ke da jami'an tsaro, wanda su ma a cikin sa ana samun gurɓatattu. Ita hukuma wata hanya take bi wajen tsamo waɗannan al'umma, ko da bata ba su duka 100% na abin da ya kamata ba?
Eh, shine ta hanyar jawo su a jiki, a zauna da su, a dinga kuma ba su kaman jadawali zan ce ne.
Wato wasu ƙa'idoji.
Yawwa, ƙa'idoji da kuma ma yanda ake ai tsakanin, akwai abin da ake ce ma civil military relations.
Tsakanin wata hulɗa tsakanin.
Matsalan in ka kaman ka ɗauki na Zamfara daga Sokoto, matsalan ya fara daga lokacin da ya zamana su wa'annan 'yan sa kai ɗin suna wuce gona da iri a wajen faɗansu da asalin
Na wajen ɗaukar matakin ramuwa.
Yawwa. Daga wannan ya sa har ya tunzura wasu wanda da ba sa yin harkar wancan ta'addancin suka shiga. To idan ya zamana ana jawo 'yan sa kan a jiki, gwamnati na jawo su a jiki, ana nuna musu oke, abu kaza ya kamata ku yi, abu kaza ne daidai, abu kaza ba daidai ba, wannan zai taimaka sosai.
To ina ga bari mu dakata saboda lokaci, kuma mu dangana ga sauran. Muna godiya da fatan waɗanda aka yi da su za su ji, sannan kuma matasa hata ƙungiyoyi da ya kamata su tashi bayan ana ta magana katin zaɓe, ana ta wato hata shi ma abu ne da muhimmanci da ya kamata a fara gangami na wayar da kan jama'a akan shi kenan.
Zai taimaka faɗakarwa.
Muna godiya. Masu kallon mu, abin da mu ɗauka kenan a wannan ɓangare na sha'a, wato na Hannunka Mai Sanda, wanda kuma mun kasance da Abdul M Abdul, wanda ya yi mana fashin baki akan hanyoyin da ya kamata mu bi, kuma da fatan cewa matasa za su tashi da kuma sauran ƙungiyoyi domin wayar da kan al'umma yadda ya kamata, domin abubuwan za a iya cewa fa ya fara wuce makaɗi da rawa, domin kusan cikin biyu ne, ko da ma baka yi yunkurin ba, haka ne jami'ai, wato waɗannan 'yan bindiga su kwashe ka su tafi da kai cikin dajin wanda baka da wato tabbaci na rayuwarka ko kuma mutuwarka. Wani lokacin ma za a iya cewa gara yunkurin yana da matuƙar muhimmanci. Haka su ma gwamnati a su yi abin da ya dace domin ganin sun wayar da kan al'umma, san cewa a wannan gudunmawar tasa ana maraba da ita, duk da mun ji jami'an tsaro suna cewa a al'umma su ba su haɗin kai. A yanzu a madadin bakonmu da ni na gabatar, Abubakar Adam Fudu, nake cewa mu kasance da ku a wani shirin. Yanzu kuma sai kasance da sauran yan uwa abokan aiki a cikin shirin Barka da Safiya.